Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ina son yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin basasar Siriya a karo na 16. A wannan karon za mu tattauna game da siyasar Siriya da Isra'ila da Iran da Rasha da Birtaniya da Amurka da Turkiya da ma dukkan wasu ƙasashe waɗanda suka baibaye ƙasar Siriya. Me yasa ƙasashe ke taron dangi akan Siriya? Kowa Siriya, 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 Siriya. Ana ta yaƙi a Gaza lokacin da ake ‘yan ta'adda, wato sojojin Isra'ila ke lugudan wuta akan al'ummar Gaza. Ƙasashen duniya ba abin da suke iya yi sama da su ce sun yi Allah wadai, bai kamata ba abin da aka yi. Amma yadda aka zo Siriya, hankalin ƙasashe ya koma kan ƙasar Siriya sosai, yayin da sojin Rasha na cikin ƙasar, na Iran da suna ciki, daga baya suka fita, Rasha ita ma tana janye nata dakarun yanzu, na Turkiya duka, Amurka nata na ciki, duka waɗannan sojoji dama akwai su. Me yasa ba su ba al'ummar Falasɗina gudunmawa ba wajen daƙile Isra'ila daga abin da ta aikata? Amsar tana cikin abubuwan da za mu tattauna a cikin waɗannan shirye-shiryen da kuma jawabin da za mu gabatar muku na Malam Abdulrahman da wajen Dr. Muhammadu Sani Umar Musa hafizahullah. A cikin wannan shiri za mu ji jawaban Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya fito ya faɗi manufofinsa a wannan yaƙin, yi maganganun da ka iya kiransu kai tsaye da tonawa kai asiri, abin da suke ɓoye-ɓoye sun ya fito da shi fili a cikin jawabansa, inda ya bayyana cewa dalilin da yasa suke yaƙi ko suke kai har-hare a Siriya, a cewarsa suna so su kawar da dukkan wata barazana ta wani makami wanda za a iya nuna Isra'ila, ba sa so a ƙara maimaita wata ƙasa da za ta zai musu barazana wacce za a riƙa shuna musu makamai ta cikin ta irin Siriya. Ya faɗi cewa da a baya Siriya ta yi adawa da su, ta kai musu hare-hare, ta taimaka wasu sun yi amfani da ƙasarta, ina ji na ishara ne da harin 7 watan Oktoba da sauran wasu hare-hare, an yi amfani da ƙasarta an kai wa Isra'ila hari. Suna so su ga bayan wannan barazanar. Daga cikin maganinsa ya bayyana kamar da muka bayyana muku cikin group cewa ainihin wato sun dama sun lashe takobi a baya cewa su ne za su canza Gabas ta Tsakiya, gashi sun fara aiwatar da hakan. Yanzu Iran ɗin da wato Siriya da aka sani ba ita bace Siriya a yau, haka zalika Gaza da aka sani a jiya ba ita bace a yau, Lebanon ɗin da aka sani a jiya ba ita bace a yau, haka zalika ita kanta Iran ɗin da aka sani ba ita bace a yau. A taƙaice dai sun fara kawo sabuwar Gabas ta Tsakiya, New Middle East, sabuwar Gabas ta Tsakiya, a Sharqul Awsatul Jadid, a Sharqul Awsatul Jadid, wato sabuwar Gabas ta Tsakiya wacce Benjamin Netanyahu ya jima yana mafarkin zai cimma wato wannan manufa. Shin bukatunsa za su biya ko aka san haka? A haka zalika cikin maganganun za mu gabatar muku da jawabin Ahmad Shar, babban kwamandan sojojin 'yan tawaye waɗanda suke riƙe da gwamnati riƙon ƙwarya a yanzu gabanin a kafa sabuwar gwamnati. Gaba da maganganunsu suna koma ga abubuwan da muka hasashe. A taƙaice dai 'yan tawaye za su ba da dama ƙarshe a zo a yi zaɓe a cikin ƙasar, kamar yadda Ahmadu Shar da kansa ya faɗa, za a yi zaɓe a naɗa shugaba. A taƙaice dai Siriya za ta dawo ƙasar demokuraɗiyya, za ta sauka daga turbar mulkin gurguzu zuwa mulkin jari hujja, tare da wato tsokaci game da alaƙar su da Iran, cewa ba su da adawa da Iran, alaƙar su da Isra'ila ba su su yaƙi da ita ba, sun ba wa Rasha dama tana iya dawo da ofishin jakadancinta ta duba sharuɗan su za ta iya kiyayewa, haka zalika Birtaniya da sauran ƙasashe waɗanda ya lashe takobin za su haɗa ƙulla alaƙar diflomasiyya da su. Haka zalika ya lashe takobin idan sun kafa gwamnati za su ga bayan dukkan wata ƙungiya mai ɗaukar makamai a cikin ƙasar. Wannan kuma shine mataki na gaba bayan yin zaɓe a cikin ƙasar. Da sauran bayanai da ya yi waɗanda za mu tattauna a kansu a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin sai ya aiwatar da ƙudurinsa na canjawa Gabas ta Tsakiya fasali. Kamar da a cikin wani takaitaccen bidiyo Benjamin Netanyahu ɗin ya faɗi ƙudurorinsa da muradinsa da kuma manufofin da suke cimma a Gabas ta Tsakiya. Ya fara da magana akan Siriya wacce suke kai mata har-hare, tare da faɗin dalilan da suka sa suke kai har-hare shine lalata dukkan wani makami na Bashar al-Assad waɗanda ya tara cikin gwamman shekaru, ma'ana kusan shekaru 25 yana tara su tsawon shekarun da yana mulki. Haka ne domin su kawwa da Isra'ila barazanar kowace ƙasa da za ta iya shuna masa makami ko a amfani da ita wajen yi wa Isra'ila barazana. Haka zalika ya shaguɗi game da ƙasashen duniya, inda ya bayyana cewa a ƙasashen Gabas ta Tsakiya waɗanda suka zai masa barazana, Gaza, Lebanon, Iran, Syria, Sun zama ba su ne a jiya ba. A taƙaice dai sun ci nasarar fara canja fasalin Gabas ta Tsakiya. Waɗannan ƙasashe gaba ɗaya sun zama ƙasashe masu rauni, ba su da ƙarfin da suke da shi a jiya. Don haka buƙatunsu sun fara biya a daidai da maganin da yake faɗi. Bari mu fara gabatar muku da tarjamar maganganunsa, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
לפני שנה אמרתי
Yake cewa dama na faɗi a baya cewa mu ne za mu canja Gabas ta Tsakiya, kuma a haƙiƙa mun fara aiwatar da hakan. Siriyar yau ba ita ce Siriyar da aka sani a jiya ba. Lebanon a yau ba ita ce Lebanon ɗin da aka sani a jiya ba. Haka zalika Gazar yau ba ita ce Gazar da aka saki a jiya ba. Haka zalika ita kanta kartayin Iran ba ita ce Iran ɗin da aka sani a jiya ba. Bari in faɗi wani abu game da Siriya. Mu ba mu da nufin gwabzawa da Siriya. Za mu tsara yadda siyasar Isra'ila kan Siriya za ta kasance a bisa yanayin da fage ya zo da shi. Bari in tunatar da ku cewa gwamman shekaru da suka gabata, Siriya tana yin ƙiyayya da Isra'ila. Ta sha kai mana hare-hare, kuma ta baiwa wasu dama sun kai mana hare-hare ta cikin ƙasarta. Kuma ta baiwa Iran damar baiwa Hezbollah makamai ta cikin ƙasarta. To saboda gudun kada irin haka ta ƙara maimaituwa, da amincewar ministan tsaro Katz, na umarci sojojinmu su lalata ƙarfin makamai da dukkan wasu sassa na ƙoƙarin 'yan ta'adda na kaiwa Isra'ila hari. Cikin 'yan kwanaki, mun lalata ƙarfin makaman sojojin gwamnatin Bashar Assad, waɗanda ya tara su cikin gwamman shekaru. Mun yi hakan ne don mu tabbatar da cewa babu wasu makamai masu hatsari da za a ƙara shuno mana ta cikin ƙasar Siriya. Sai 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ga duk wanda ya fahimci maganin Benjamin Netanyahu zai fahimci cewa gaba ɗaya ba kowa Isra'ila da Amurka suke tsoro a Gabas ta Tsakiya ba a yanzu sama da Iran da yaranta. Suna jin tsoron Iran. Ƙasar Iran ta gargaɗi Isra'ila cewa tana da masaniya akan dukkan ƙulle-ƙullen da take da taimakekeniyar ƙasashen Turai, Amurka da ƙawayenta domin haddasawa Iran matsala a Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda Hussein Salami, babban hafsan hafsoshi na dakarun juyin juya hali na sojojin Iran, ya yi wa Isra'ila saƙo, yana mai ambatan cewa Isra'ila ɗin za ta girbi abin da ta shuka tare da yi mata baƙin albishir game da miyagun ayyukanta a Gabas ta Tsakiya. Wannan yana nuni da cewa ta yiwu Iran tana da wani shiri na musamman da take wa Isra'ila game da makircin da take yi a Gabas ta Tsakiya. Da ƙarfin da ta yi da ƙarfin tanadin da take da shi, kamar yadda ita kanta Amurka take ta surutu akan Iran dare da rana, take ta sa da Iran. Haka zalika suna jin tsoron Hamas kamar yadda suke jin tsoron Hezbollah. Maganganunsa sun ishara da cewa suna ta ƙoƙari ne su daƙile hanyoyin da Hezbollah da Hamas suke samun makamai. A binciken da Isra'ila ta yi, kamar yadda ya faɗi da kansa a baya, Siriya ita ce hanyar da wato makamai suke bazuwa ga wato Hezbollah. Wala Allah ta hanyar Hezbollah makamai ke ƙarasawa Gaza su je wajen Hamas, ko kuma duka ɓangarori guda biyun suna samun tallafi na kai tsaye daga Siriya. Da haka suka ce bari su je su tumɓuke gindin inda suke samun tallafi ɗin. Wannan yana cikin manufofin kifar da gwamnatin Bashar al-Assad. Hakan ce ta sa Isra'ila ta dage wajen lalata makamansu don gudun kada wani cikin al'ummar Gabas ta Tsakiya ya mallaki waɗannan makamai ya ƙara zama barazana ga Isra'ila, kamar yadda Hamas da Hezbollah suka zama barazana ga Isra'ila bisa taimakon da suke samu daga ita Siriya ɗin. Wannan shi ne haƙiƙanin abin da yake nufi. Daga nan za mu gane cewa manufar Benjamin Netanyahu shine da shi da Amurka da ƙasashen Turai da ke mara musu baya shine ƙoƙarin daƙile kowace ƙasa mai tasowa daga cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya na Larabawa, kada ta zama ƙasa mai ƙayar ƙarfin ƙayar baya, kada ta zamanto wata ƙasa mai ƙarfin makamai, kada ta zamanto wata ƙasa mai ƙarfin tasiri. Isra'ila ta zama ita ce kaɗai take da makamai masu ƙarfi a Gabas ta Tsakiya, ta yadda za ta zama ita ce mai cewa a yi, ita ce mai cewa a bari. Za ta naɗa kanta, za su mai da ita ta zama ita ce sarauniyar Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda Amurka take mulkar duniya, to ya zamanto Isra'ila ita ce take mulkar Gabas ta Tsakiya. Wanda wannan Gabas ta Tsakiya ɗin duka ƙasashen duniya sun mayar da hankali kanta ne saboda nan ne tushen tattalin arzikin duniya yake, da abin da aka sani da abin da ba a sani ba, wanda Allah ya bawa kansa sani, da abin da kuma Allah ya sanar amma su manyan ba sa faɗa a duniya amma sun sani, shi yasa suke tawawa su kowace ƙasa in ta zo tana kai farmaki, tana ƙoƙari ta wawashi abin da za ta wawasa ne a Syria. Da haka Isra'ila tana so ta hana ƙasashen Gabas ta Tsakiya ƙarfin kaifin makami. Kamar da wato bataliyar Jenin da dakaru na Falastinawa da ke fafatawa da Isra'ilawa a Gaza suka ce Isra'ila, wasu daga cikin mayakansu suka ce Isra'ila na so ta karɓe makamanmu, ba kuma wanda ya raba mu da makamanmu sai Allah. Wannan shine hakikanin manufar Isra'ila, ƙoƙarin karɓe makamai daga hannu. Shi yasa duk lokacin da aka yi maganar yarjejeniya daga tsakaninsu da Hamas sukan ambaci su ajiye makamai ko su fice su bar Gaza. Ma'ana kada wanda ya ɗau makami sai su. Sun naɗa kansu a matsayin su ne jagorori, suna so su zama su kaɗai ne alƙalai, su ne 'yan sanda, su kaɗai ne adalai, duk wanda ya ɗauki makami a wajen su ɗan ta'adda ne, su kaɗai suke da haƙƙin ɗaukar makami. Tare da gashi muna ganin yadda wannan fikira tasu Tasirin ɗaukar makamansu a sama da na kowa a Gabas ta Tsakiya, dan da suke ƙoƙarin daƙile kowa, a ƙoƙarin tabbatarwa da kansu hakan suna kashe rayuka. Sun kashe sama da mutum 41,000 a Gaza, sun kashe dabbannan mutane a Lebanon, suna ci gaba da ƙoƙarin yin kisan kiyashi, suna ƙoƙarin shimfiɗa zuwa ga hakan a Syria a halin da ake ciki yanzu, domin suna ci gaba da ƙwace wasu iko da wasu ƙauyuka da ke yankin Jaulan. Wannan shine ma'anar su mallaki makami. Ya ilahi, a matsayin mu na masu hankali, su waye 'yan ta'adda yanzu a duniya? Su waye 'yan ta'adda? Waɗanda suke ƙoƙarin yin ta'addanci, su kashe mata, su kashe yara, su ƙwace ƙasa, su mamaye duniya, su ƙwace iko da ƙasashe, su mai da su ƙarƙashin nasu ta hanyar zub da jinanan 'yan ƙasar da kifar da gwamnatocin ƙasar da kashe jagororinsu don su zama suke da ƙarfin mulki. Waɗannan su ya fi cancanta a siffanta da waccan sifa, ko waɗanda suke ɗaukar makami don su kare kansu, su kare haƙƙin ƙasarsu? To kun ga dalilin da ya sa fa Hamas suka ɗauki makami tun farko, kuma dalilin da ya sa waɗannan ƙungiyoyi su Hezbollah su Hamas suke gwagwarmaya kenan. Da haka manufar Isra'ila ta farko shine daƙile hanyoyin ɗaukar makamai ko daƙile hanyoyin da ƙasashe masu tasowa na Gabas ta Tsakiya suke ainihin samar da makamai ga wasu ƙungiyoyi da suke mara masu baya. Shi yasa suka duba suka ga Iran ita ce kan gaba wajen ba su matsala. Ba ƙoƙarin su na cimma wannan manufar ne suke karkaɗe Gabas ta Tsakiya daga jagororin Hamas da na Hezbollah da kuma ƙoƙarin da kifar da Bashar al-Assad. Don haka yanzu a lissafin su Yaman ce a layi, sannan Iraki. Suna iya fara da Iraki, suna iya kuma dawa kan wato ko Yaman. Kowane ɓangare daga cikin ƙasashen suna iya fuskantar wato ko dai a yaƙe su kai tsaye ko a haddasa musu fitinar juyin juya hali, a taso 'yan tawaye a cikin ƙasar kamar da a Siriya aka taso waɗannan 'yan tawaye. Waɗanda su kuma 'yan tawayen Siriya, kamar da muka gaya muku a baya, wato Isra'ila ta samu dama ne. Da'iman Isra'ila ta fi kowa amfani da damarta, suna amfani da lokaci kamar yadda Na'im Qasim ya faɗa. Duk sanda za su iya haƙurin shekaru 10, shekaru 20, amma suna yi suna binciken dama, duk sanda dama ta zo ba za su bari ta kubuce musu ba. Shi yasa lokacin da aka kifar da Bashar al-Assad, Benjamin Netanyahu ya fito ce sun samu dama, ba za su bari wannan damar ta kubuce musu ba. Haka suke, haka ɗabi'a su take. Da haka suna ganimantar damammaki ne. Da haka sai suka ganimanci irin zaluncin da Bashar al-Assad yake wa al'ummar Siriya. An zalunce su, ana ɗaura mutane, ana kisan kiyashi, ana kisan gilla don wanzar da mulki. Sai suka ganimanci wannan damar a wannan lokacin, sai suka yi amfani da damar wajen kifar da shi don su daƙile hanyoyin da Hezbollah suke samun makamai. Shi yasa muka ji Na'im Qasim ya ambaci cewa ainihin wato sun yi asarar hanyar samun taimakon soji, ita ce Siriya, amma har yanzu suna nan suna zawarcin ita ma sabuwar gwamnati ta yi da su. Duk da yake a tsarin da ake so a ɗora gwamnatin abu ne mai kamar wahala gwamnatin ta yi da Hezbollah. To amma hakan bai hana su bijiro da buƙatar su ba ga su wannan gwamnati kan cewa suna nan suna kan bakansu na samun tallafi daga Siriya. Wannan magana ce kawai ta siyasa shi kansa Na'im Qasim yayi, ko da ko ya san hakan ba mai yiwuwa ba ne ba. Saboda kamar manufar Isra'ila shine zama to ita kaɗai take da ƙarfin faɗa a ci, ita ce kaɗai take da ƙarfin makamai, dan da wani ba zai zame mata barazana ba. Wannan haka maganin Benjamin Netanyahu suka nuna. Abu na gaba, a Isra'ila tana so ta cimma abin da ta gaza cimma a Gaza. Ta yi ƙoƙarin a Gaza ta nuna wa duniya cewa harin da aka yi mata a 7 ga watan Oktoba ta yi nasara, amma ba ta yi nasara ba. Duk abin da ta riƙa yi a Gaza babu abin da aka yi sababa mata sai asarar sojoji da makamai. To bari ta dawo Siriya ta tabbatar da duniya ita cewa ta yi nasara. Me yasa Isra'ila bata je ta yi abin da take ƙoƙarin yi a Siriya ta je ta yi a Gaza ba? Saboda Gaza har yanzu Isra'ila bata ci nasarar karkaɗe mayakanta ba, kamar da cewa Siriya yanzu sojojin Siriya suka sallama, shugabanta ya gudu. Su ka Gaza ko da sun kashe jagorori, amma wasu jagororin na nan sun rasa yadda za su yi da su, mayaƙan su na nan na gwagwarmaya. Isra'ila ba za ta taɓa samun wata biyan buƙatar sa ba ta ba sai ta risina akan shimfiɗar yin sulhu da su. Dole sai ta risina wa buƙatunsu su ma bisa sharuɗan da su ma suka gindaya, ko da sun sako daga wasu sharuɗan, ita ma sai ta sako daga wasu sannan za a haɗa a cimma manufa. To tunda ta san ta can ɓangaren ba za ta iya nuna duniya jarumtarta ba, bari ta da ta nuna a Siriya don a nuna cewa ita ce ta yi nasara. Wannan yana cikin manufofi na Isra'ila a cikin wannan yaƙi na yin wannan mamaya. To sai da duk da irin waɗannan nasarori da Isra'ila take ganin ta samu, da irin wannan dama da take ganin ta samu, da yadda take ganin an wato Amurka ta yi kulle-kullen da aka yi aka kifar da Bashar al-Assad, gashi yanzu tana ci gaba da mamayar wasu ƙauyuka na Siriya, Iran fa ta yi mata gargaɗi. Kamar yadda babban hafsan hafsoshi na sojojin juyin juya hali na Iran, Ahmad Salami, ya gargaɗi Isra'ila ɗin cewa za ta girbi abin da ta shuka. Yi mata mummunar barazana cikin baƙin albishir. Duka wannan yana nuna maka cewa Iran ta ja da baya, akwai wasu shirye-shirye da Iran ɗin take yi, komai yana iya kasancewa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine jawabin Ahmadu Sharaf, wato babban kwamandan sojoji na 'yan tawaye waɗanda suke riƙe da gwamnatin riƙon ƙwarya a Siriya, wanda gaba ɗaya maganganunsa na nufin za a yi demokuraɗiyya a cikin ƙasar, za a yi sabon tsarin, za a yi sake nazarin wato sabon kundin tsarin mulki na ƙasar, Wato 'yan tawaye gwamnatin su za ta duba alaƙarta da kowa, da Kiristoci ne da hadda ma Durus, waɗannan mutane da muka taɓa tsokaci a kansu waɗanda suke zaune suna taimakawa Isra'ila cikin yaƙuƙuwa wasu lokutan, waɗanda suke alaƙanta kansu da musulunci amma aƙidansu sun yi nisa da musulunci, wasu ma na ganin ko sallah ba sa yi. To duka akwai su a Syria. Ya ce sun taimaka musu a yaƙi, za su haɗa kai da Kiristoci har da ma Durus da kowa, gwamnatin su ta kowa ce, saboda waɗancan ɗin sun ba su goyon baya wajen kifar da Bashar al-Assad da kuma ba da dama ga ƙasashe irin su Rasha su dawo a cigaba da hulɗa, gami da tabbatar da cewa ba su da wata alaƙa ta adawa tsakaninsu da ainihin Iran, kamar da ba sa nufin yin yaƙi da Isra'ila, duk da ya zargi Isra'ila a fili da karya yarjejeniyar 1974 wacce aka cimma. Tara ɓata lokaci bari mu jero muku muhimman abubuwan da ya ambata a cikin maganganunsa. Babban kwamandan sojojin tawaye waɗanda ke riƙon ƙwarya a Siriya ya yi wasu maganganu waɗanda suka ɗauki hankalin duniya game da makomar Siriya. Daga cikin maganganun da ya ambata, ya ambaci cewa gwamnatinmu mai zuwa za ta gudanar da zaɓe kuma ma'aikatar tsaro za ta rusa dukkan ƙungiyoyin da ke ɗaukar makamai a mataki na gaba. Za a kafa kwamitoci da majalisu da za su yi nazarin sake kundin tsarin mulkin ƙasar wanda ƙwararru da masana shari'a za su tsara. Gwamnatinmu tana da alaƙa da Kiristoci da Druze na Siriya domin sun taya mu yaƙin kifar da tsohuwar gwamnati. Sabuwar gwamnatinmu ba ta da nufin shiga rikici da Isra'ila, amma kuma ita Isra'ila ɗin ta karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta shekara 1974. Suna kai hare-hare a cikin Siriya, wanda hakan zai iya haifar da zaman doya da manja a nan gaba. Muna kira ga Isra'ila da ta mutunta doka ta kiyaye iyakokin ƙasa kamar yadda doka ta tanada. Muna tattaunawa da ofishin jakadancin ƙasashen yammacin duniya har da Birtaniya don sake sabon jakadancin ta a Dimashqa. Ba mu da wata adawa ko gaba da ƙasar Iran. Mun baiwa ƙasar Rasha damar sake duba alaƙarta da al'ummar Siriya. Muna tattaunawa da Birtaniya domin sake wakilcinta a Dimashqa. Muna da tsare-tsaren matakai da muke ɗauka domin magance ɓarnar da gwamnatin Bashar Assad ta yi a baya. Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan sauraron waɗannan jawabai duka wannan yana fassara muku abin da muka gaya muku a group. Duk wannan murɗa-murɗa da ake yi, ƙasashen yamma suna so su karya tasirin dukkan wata ƙasa da take ji za ta da martaba irin ta addinin musulunci a jiya. Mana irin daular Turkiya, daular Andalus da sauran daulolin musulunci da suka gabata waɗanda suka zamewa turawan yamma barazana, ba za su taɓa so wata ƙasa ta maimaita irin wannan mulkin ba. Ƙasar Iran a yanzu ita ce ta nuna alama a fili cewa za ta iya da wannan daula, saboda ita ce ta ɗauki makami take yaƙi da manufofinsu a gabas ta tsakiya. Mun faɗa a baya, Iran tana da manufofinta na siyasa waɗanda suka sa take yin waɗannan abubuwa, amma kuma hakan ba zai hana a girmama Iran da cewa wato tana so ta kafa wata daula ce mai ƙarfi, don kasancewar ta ita ƙasa ce ta musulunci, ko da ku a ce manufarta shine mulki da ƙoƙarin mai da ƙasar ta zama ita ce take da faɗa a ji ba tare duba da maslahar addini ko wani abu ba. Amma tunda dai ƙasa ce ta musulunci, ko da da waɗancan manufofin take yi, to musulmi zai fi farin ciki da kafuwarta a matsayin daular musulunci a gabas ta tsakiya, ya zamanto ta yi ƙarfin da waɗannan ta karya Isra'ila ta kore ta, ba a ta tasu, ya zamanto Iran ita ce mai faɗa a ji a gabas ta tsakiya. Iya abin da musulmi ahlus sunna zai ji kai idan Iran ta wancan ƙarfin, to za ta yaɗa shi'anci a gabas ta tsakiya, za ta yaɗa shi'anci a duniya, kuma za ta iya karya lago da tasirin ahlus sunna a waɗannan yankuna, kamar da ta yi wa ahlus sunna a ƙasarta. Na'am, suna da yancin addini, za su yi aƙi da su, amma ana musu danniya. Ba shakka wannan matsala ce babba, to sai dai kuma ana duba wata matsalar da tafi girma, a yi haƙuri da matsalar da bata kai haka girma ba. Kamar da fatawoyin magabatanmu suka nuna, kamar su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a samu mutanen gari sun musulunta a hannun 'yan shi'a sun zama 'yan shi'a ya fi alkhairi da a ce sun zaman su addinin su na kafirci. Gabas ta tsakiya ta koma hannun wani musulmi, ko da wanda ba aƙidan mu ɗaya da shi ba ne, ko da wanda zai nuna mana son zuciya da danniya ne saboda bambancin aƙida, ya fi alkhairi da a ce tana hannun kafirai mai Yahuda maƙiya Allah. Ko ba komai idan Isra'ila Iran ta kafa dole a gabas ta tsakiya ta ƙarfi, za a yi musulunci, za a yi salloli a ƙasar, za a yi azumi, za a yi hajji, za a yi bukukuwan idi karama da babba cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Kuma duk musulmi zai yi addini a yankin, ko da ko bai sami yancin wato yin komai da komai 100% ba, saboda ƙarfin cewa shi a su suka kafa wannan daula. To amma dai akwai sassauci, kai ba ma sassauci ba, haka ya fi alkhairi ga musulmai sama da a ce makiya musulunci waɗanda su mafarkin su a daina musuluncin, wanda ita kanta Iran ɗin sani da suka yi cewa musulma ce yasa aka yi ca akan ta, ba za a bata ta cimma manufofinta ba. Kuma dukkan wata murɗa-murɗa ake yi dan a gabayanta. Inda a ce ƙasa ce ba ta musulunci ba, ta da sun mara mata baya. Wannan shine hakikanin abin da ni na fita da shi cikin abin da nazarta game da abubuwan da suke faruwa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin Malam Abdulrahman da wajen Dr. Muhammadu Sani Umar Musa game da takaitaccen tarihin Siriya Da dalilin da yasa ake ta kokowa ƙasashen duniya, duk wasu masu mulki san mulkar duniya suke gwagwarmaya a wajen.
Dai kafin mu shiga cikin hadisin, cikin karatun namu gadan-gadan, za mu ɗan yi tsokaci game da wasu canje-canje da aka samu, musamman a abin da muke gani a ƙasar Sham, wato ƙasar da ake kira a yau ƙasar Siriya kenan. Canje-canje ne wanda kusan suna da tasiri a duniyar musulmai, sannan kuma wanda suka haifar da cece-kuce, wanda hakan ta sa wasu suke jujjuya al'amura, suke faɗan abin da ba haka yake ba. Ƙasar Sham a tarihi ƙasa ce kusan tana ɗaya daga cikin cibiyoyin ƙasashen musulmai. Ƙasar Sham ƙasa ce wacce tun lokacin Sayyidina Umar musulunci ya shiga wannan yankin, ya shiga kuma yankin Dimashq, wanda shine babban birni kenan na wannan ƙasar, yankin Dimashq. Musulunci ya shiga wannan yankin ne ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida ibn Jarrah da kuma Khalid ibn Walid a shekara ta 13, ta 13, ta 14 bayan hijira. Asali yanki ne wanda yake da albarka, kusan a hadisai ba za ka samu yankin da falololi suka zo game da shi ba bayan abin da ya shafi yankin Makka da Madina ba kamar wannan yanki. Akwai hadisai da yawa waɗanda suka zo game da falalar wannan yankin. Sannan ma kuma a tarihance idan ka duba za ka ga cewa yawancin annabawan da Allah ya ba mu Alƙur'ani, yawancinsu da 'yan can ne, ko 'yan can ko kuma 'yan kusa da wurin nan tsakiyar duniya kenan, abin da ake kira da yau Gabas ta Tsakiya. So yawancinsu 'yan nan ne. Haka nan kuma akwai wasu manyan alamu na tashin alkiyama waɗanda kusan galibi a can za su faru, kama daga saukowar Annabi Isa, haka nan kuma a nan za a kashe Dujjal, haka nan a nan Mahdi zai bayyana, a nan kuma za a kawo ƙarshen Ya'juj wa Ma'juj. Sannan kuma akwai hadisai waɗanda suke nuni ga cewa nan ne ma za a yi hisabi, za a tashi alkiyama a kuma yi wa mutane hisabi. So wurin yana da falala sosai, yana kuma da daraja, ba ma amma iya wurin musulmai ma ba, hatta sauran addinai ma gaba ɗaya. Za ka ga cewa kusan shi wannan yanki na Sham shine kusan tushen addinin Yahudanci, wanda ɗaya daga cikin addinan Ahlul Kitabi kenan. Haka nan shine kuma tushen addinin Nasaranci. Sai kuma yana kuma da kuma falala da daraja a wurin musulmai, kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wannan albarkatu da ya faɗa, a can aka yi Isra'i da shi, kuma daga can aka yi mi'raji da shi, ma'ana daga Makka zuwa nan aka kai shi, har yayi sallah, ya jagoranci annabawa sallah. Sannan kuma daga nan kuma Allah ya yi mi'raji da shi, ko kuma ka ce mala'ika Jibrilu ya yi mi'raji da shi tun daga nan har zuwa sama, can sama har ya je zuwa can magariyar tikewa, daga nan ya sauko aka dawo da shi garin Makka. Shi yasa yanki ne wanda kusan zaka iya cewa kusan a wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake yawan fafatawa a wannan yankin, musamman wannan tsakiyar wannan yankin da ake kira Gabas ta Tsakiya, saboda kusan duk wani wanda yake so ya mallaki duniya to kaga dole sai ya mallaki wannan wurin. A tarihin musulunci ko ma kafin ka ce kafin musulunci, zaka ga an ta fafatawa tsakanin Romawa da Farisawa, waɗanda dauloli ne wanda a wancan lokacin su ne suke mulkar duniya. Zaka ga duk wacce take da ƙarfi, take lamba ɗaya a duniya, to sai kaga ita ce take mamaye da wannan yankin. Yayin da ƙarfin ta ya ja, ita wancan ɗin ya taso, to sai kaga cewa ita ce kuma ta ci wancan da yaƙi ta koma mamaye wannan yankin. Haka nan aka zo daular musulunci, khilafa rashida, ko ma ka ce tun ma zamanin manzon Allah shekara ta 8 aka fara, manzon Allah ya fara aron gama da Romawa, wanda Romawa su ne Turawa kenan a yaren yanzu. Su ne manzon Allah ya fara aron gama da su a shekara ta 8 a yaƙin Mu'ta. Haka nan a yaƙin Tabuka nan ma da su aka fafata. Bayan yayi wafati aka tura rundunar Usama, daman ya shirya rundunar Usama zai tura, sai wafati sai ta riske shi, inda bai samu ya tura ba, amma ya wasicin cewa lalle a tura. Abubakar Siddiq ya zo ya tura. Daga nan kuma bayan an gama yaƙi da waɗanda suka yi ridda, nan ma kuma aka zo aka shiga wannan fafatawa. Haka nan daga baya sannan musulmai suka yi rauni, ya zamanto a ƙarni na huɗu lokacin Turawan yamma ƙarƙashin waɗanda ake kiransu da Salibiyyin, mayaƙa ne daga Turai ta yamma, suka zo suka mamaye shi ma wannan yankin, sai da ya kusan wajen shekara 200 a hannunsu, a ciki har da Falasɗin. Daga baya kuma sai wani komanda da aka yi, wani sarki da aka yi karni na shida, Salahuddin, shi ya zo ya yanta wannan yankin. A taƙaice dai wuri ne da wanda dai zaka ga an daɗe ana fafata a wurin, kuma aka dama alƙadarin wannan wurin yake, tunda an ce zuciyar duniya, kaga duk wanda ya taso da abinsa to kaga dole ya zo ya ga ya mamaye wannan yankin. A yau a wannan zamanin aka zo mulkin mallaka, kaga shi ma Faransa da Ingila suka zo suka daddatsa shi, wanda asali da yanki ɗaya ne. Idan aka ce Sham a yanzu shine aka daddatsa shi ya zama zuwa yankuna da yawa. Akwai yanzu a ƙarƙashin Sham akwai Suriya, Akwai Palestine, akwai Lebanon, akwai kuma wani yanki na Turkiya, akwai wani yanki na Iraki, akwai kuma Jordan. Asali da a tarihi kawai garuruwan za ka yi ta gani, sai dai ka ga an ce garin Dimashq, garin Halab, garin Hims, garin waye, garin waye, garin Kudus. Amma yawanci babu sunayen ƙasashen. In ka buɗe tarihi ba lalle ka ga an ce wannan ƙasar Syria bace ba ko ƙasar Jordan. Daga baya ne dai sakamakon siyasa ta Turawa, suna da siyasar su wanda shi ma dogon bayani ne, shi yasa suka daddatsa wannan yankin ya zamanto sun karkasa tsakanin su, yayin da Suriya da Lebanon ta shiga hannun Faransa, sauran ƙasashen kuma Jordan da kuma Palestine suka shiga hannun Ingila. To a haka ita ma kanta Lebanon ɗin ɓangare ce ta Syria, amma ka ɓantare ta saboda ana so a yi wa Kiristoci ƙasa. Daga baya abin da Kiristocin da ba su samu ƙasar ba ne saboda sun tafi cewa daga ƙasar. So wannan shine asalin wannan. To kusan yankin ya ta zamantowa a hannun musulmai ne tun zamanin sahabbai. Ina ga bai taɓa fita daga hannunsu ba sai lokacin Salibiyyi, su ne turan da muka faɗa. Daga nan kuma sai Tatar, wasu mutane ne da suka zo daga yankin Mongolia, suka zo a ƙarni na shida na bakwai, sun yi ta'addanci sosai. To sun mamaye wani sashi na wannan yankin. Daga baya dai Allah ya kaddara aka iya dakatar da su a wata fafatawa da aka yi a garin Gaza, wanda yau ake fafata a nan. Daga nan kuma dai ya ci gaba da kasancewa a hannun musulmai har zuwa yaƙin duniya na ɗaya, 1918, aka yi ganimar sa tsakanin tura mulkin mallaka. Bayan ficewar tura mulkin mallaka, ko kuma kace sanda tura mulkin mallaka suke a lokacin, sun ta ƙoƙari su ga cewa sun ɗaukaka minorities a wannan yankin. Tunda shi musamman ma garin ƙasar Syria akwai majoritin 'yan ƙasar Larabawa ne kuma sunna ne, amma akwai waɗanda suke irin ba su da yawa, su ne kamar marasa rinjaye. Akwai musulmai Laraba, su ne daman sunna, su ne masu rinjaye. Akwai kuma Kiristoci, akwai kuma Durus, wani addini ne wanda asali ɓallewa daga tawaye suka yi wa Shi'a Ismailiyya. Shi'a Ismailiyya kuma ita wata ƙungiya ce ta Shi'a. Sun rabu da Shi'a wacce muke gani a yau, sun rabu da su ne akan limamu, akan waye limami na bakwai. Mun san cewa Shi'a Ithna Ashariya suna da limamai guda 12. To akan waye limami na bakwai nan ne suka rabu. Haka nan kuma akwai Shi'a Nusairiya, wanda su ne suke mulkar ƙasar tun wajen 1970. Su Shi'a Nusairiya Shi'a ce wacce kusan su bambancin su da Ithna Ashariya shine su suna ɗaukar Aliyu shine Allah gaba ɗaya. Kun san Ithna Ashariya su sun yarda akwai Allah, kawai kawai dai su suna ɗaukar sifofin Allah ne ana suna ba limaman su. To amma su waɗannan gani suke Aliyu shine Allah ma gaba ɗaya, wanda sakamakon kafirci da kuma shirka da take cikin su sosai, hakan ta sa masu kansu shi amma suke kafirta su ma saboda suna ganin cewa sun wuce gona da iri. Su ne a Shi'atu Nusairiya. Su wannan Nusairiya ɗin kusan sun samu gata sosai a wurin Turawan Faransa, wanda daman a tarihi daman duk sanda wani zai zo ya yaƙi musulmai, inda ya ci wannan yankin to sai ya samu haɗin kansu, tunda tsohuwar ƙungiya ce tun wajen ƙarni na uku ita wannan ƙungiyar take nan. Wanda ya kafa su ne Muhammad ibn Nusair At-Tusi, An-Numairi At-Tusi. Ina ga ya rasu shekara ta 250 da ko shida ne idan ban manta ba, a wannan lokacin ya rasu. To zuwan Salibiyin ne, zuwan wane ne, kusan duk ana samun haɗin kansu saboda ba su da yawa, kuma sannan kuma suna kuma da tsananin kiyayya da gaba ga musulmai sosai. Shi yasa za ka yi ta ganin mutum yana karanta littattafan malamai na wancan lokacin, zai ta ganin fatoyin malamai a kansu da kuma irin sharrinsu da kuma ta'addancin da suka yi a wancan lokacin. Hakan ta sa sanda Faransa ta zo, to ko sai ta ɗauke su ta mai da su su ne 'ya'yan wannan 'ya'yan amarya da su ake komai. Kuma daman siyasar tura mulkin mallaka haka take, duk sanda suka je wani wuri suna duba su ga su waye minority, minority din sai a ɗora su akan majority, saboda minority daman galibi irin wannan, musamman waɗanda addini sai bambanta, to zaka ga dama akwai wani gilli, akwai wani hikidi akan majority da suke tare da su. Sannan kuma hakan zai ƙara rataye su da turan mulkin mallaka, ta yadda duk sanda suka ji wani dugu-dugu kaga za su koma ga iyayen gidansu ne, su kuma sai su taimake su. Saɓanin kuma idan kuma kace zaka ba majority mulki, kaga dai duk sanda ya ga dama zai iya ballewa, zai iya tawaye, amma a gefe guda kuma akwai al'ummarsa wanda su ne majority, kuma kaga za su tsaya tare da shi. To haka aka yi, amma ya zamanto mata ma ƙara kasa Siriyan ma gida uku, ta ba wa Durus wani kashi. Durus su ne muka faɗa wanda suka balle daga Ismailiya, su kuma wani sarki suke bautawa daga cikin sarakunan Ismailiya. Wani sarki ne da aka yi shi a ƙarni na biyar, Alhakimu li amrillah, shi suke bautawa, a wurinsu shine ubangiji, alƙur'anin su daban, komai nasu daban, su kamar wani addini ne mai zaman kansa, ko da dai asalin su daga Shi'a Ismailiya suka fito. To a ya zamanto an ba su yankin su, an ba kuma 'yan Nusairiya yankin su, wanda shi yankin aka kuma canza musu suna, aka ba su suna Al'alawiyya, kamar wani ɓadda sawu ne, tunda shi Nusairiya kusan suna ne wanda ya bi su a tsawon tarihi, kuma sun tsani wannan suna.
Suna ne wanda kusan yana duk wanda ya ji shi a wannan yankin yana ji ko bai san su waye su ba, da ya dai san cewa ba mutanen kirki ba ne ba. Kamar irin a nan ne misali a zo a ce a kira mutum da kalmar arne, kaga arne ko da mutum bai san details, bai san me asalin kiristancin ba ko wani abu, da ya dai san cewa wannan ba nasu ba ne ba. To haka ne. To sai zaman to ba sa son wannan sunan, to sai yan Faransa sai suka ba su lakabin al'alawiyyin. Shi yasa har yau a kafafen yaɗa labarai yawanci za ku ga ana kiransu da alawiyyin ne, ko kuma alawis kamar yadda suke faɗa da turanci. To daga baya zuwa wajen ina ga wajen 1947 ko 46 ne sanda Faransa za ta fice daga ƙasar, lokacin ake shirin ba su yancin su, to sai zamanto su ɗin sun yadda a zo a haɗe ƙasa ɗaya saboda suna da burin su ga cewa sun mallake ƙasar gaba ɗaya. Sun mallake ƙasar gaba ɗaya. Haka aka yi, aka zo aka haɗe ƙasar ta dawo yadda muke ganin ta a yanzu. Ana nan ana nan 1946, to sai zamanto da yawansu sun fara shiga aikin gidan soja, aikin soja haka, sakamakon daman yawancin su talakawa ne kuma suna can ƙauye, suna ƙauyuka, ba su da wani wadata ko wani abu. Saɓanin yawancin sunna waɗanda su ne majority, galibin su ne masu kuɗin garin, sannan kuma su ne kuma irin 'yan kasuwa da makamancin haka. Sai zamanto irin ana kamar irin ƙin shiga aikin soja da aikin tsaro, saboda gani ake to ai kamar duk wanda ka gani a can daman babu ce ta sa ko rashin gata ne ta kai shi. Su kuma da sai suka dinga shiga nan suna cika nan wurin. 1940, 1958 suka zo Syria ta zo ta haɗe da Masar, suka zo suka haɗe da Masar. Daga nan zuwa 1961 rabuwar ta haɗuwar ta kita ya daɗi sakamakon kama karya da Jamal Abdul Nasir ya musu a wancan lokaci yake musu, sai aka zo aka balle aka dawo ƙasa daban-daban. Haka dai 1961 zuwa 1963 suka yi juyin mulki na farko, ko kace suka yi juyin mulki na su wannan musai wata jam'iyya da ake kiranta da Hizbul Ba'ath, Hizbul Ba'ath al-Ishtiraki. Hizbul Ba'ath al-Ishtiraki shi a karan kansa idan ka zare ma batun Nusairiya, shi ma jam'iyya ce haka mai wasu mugayen aƙidu, tunda su a can ƙasashen Laraba jam'iyya ana gina ta ne akan aƙida, ba kamar mu nan ba za ka ga kawai dai jam'iyya kamar irin wani matattakala ce dai zuwa to shi yasa su ba maganar wani harka addini a gaban su. Haka nan kuma tana kuma da aƙidar gurguzu, gurguzu kuma kusan ba maganar wani Allah a ciki. Shi yasa har waƙe-waƙe ma suna mai masu na nuna cewa wannan jam'iyyar ita ce ubangijinsu, su ba su yarda da wani Ubangiji ba, jam'iyyar ce ubangijinsu. Wani yana cewa amantu bil ba'thi rabban la sharika lahu wa bil urubati dinan ma lahu tani. Na imani da al ba'th a matsayin wani Ubangiji wanda ba shi da abokin tarayya, sannan kuma larabawa ko kuma kace larabawa zalla kama kuma ƙasar Syria. Ita ƙasar Iraki sunna ne amma kuma masu ra'ayin ba'ath din. Su kuma sai zamanto majoritin su yan Shi'a Nusairiya ne amma kuma masu aqidar ba'ath din. Su nan din. Kusan su Saddam Hussein duk yan ba'ath din da yan aqidar ne, kuma su ma din sun yi. Shi yasa da inda suka mulki ƙasar to ba za ka ga cewa addini yana shan baƙar wahala, musamman ma a wannan yankin ƙasashen Laraba 1950s har zuwa 70s. Kusan zamani ne wanda za ka yi kiran shi da kamar zamanin jahiliya ne, saboda ba za ma kamar dinga ganin addinin ba. Inda ba a yaƙasa, in ka yi sa'a ka je inda ba a yaƙasa irin ƙasashen su Saudiya ka su irin ƙasashen Gulf, to za ka ga cewa ba a damu da shi ba. Haka in kana karanta littattafai na waɗanda suka halarci wannan zamanin za su dinga ba da labari, sai ka ji suna cewa inda ba a yaƙar addini kamar irin su Saudiya kenan, sai ka ji sun ce an yi lokacin da in za a yi tahajjudi ko za a yi tarawihi a haramin Makka, sai ka ga ma bai fi sahu ɗaya ko sahu biyu ba ne na mahalatta, amma a harami guda, saboda a lokacin addinin ya yi ƙasa sosai. Inda ba ya ƙasa to za ka ga ba a wani damu da shi ba. Inda kuma sauran ƙasashen kuma za ka ga galibi kuma ya ƙasa ake, kai ta yawo ma ba za ka ga mace mai ɗan kwali ba. Haka ko wannan masallaci kan ya zama kamar kufai, in an yi sa'a sai ka ga tsofaffi ɗaya biyu sun zo su ma dan suna dab da mutuwa ne, irin dai wannan zamanin. To na tun saminta sai zamanto saboda wasu dalilai da suka wakana, wani canji da aka samu a wannan wurin, sai zamanto an fara farfadowa, an fara runguma, an fara koma zuwa ga musulunci, wanda shine suke kiran shi da as-sahwa, wato kamar farkawa kenan. Wanda mu wannan guguwar ce kusan ta zo mana nan a lokacin, ya zamanto har an samu kafa ƙungiyar Izala da menene da irin wannan canjin ne da aka samu na farfadowar ƙasashen musulmai a wancan lokacin.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.